Cire sunan jagoran adawa daga jerin sunayen 'yan takara a ƙasar Ivory Coast. Ƙungiyar tallafin abinci ta dakatar da ayyukanta a zirin Gaza. Bulgaria ta shiga jerin ƙasashe masu amfani da kuɗin euro a Turai. An cire jagoran 'yan adawar Ivory Coast Tidjane Thiam daga cikin jerin sunayen ƙarshe na 'yan takarar shugabancin ƙasar. Lamarin da ya sanya ba zai tsaya takara ba a zaɓen watan Oktoba, in ji wani jami'in jam'iyyarsa. Mr. Cham ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters a watan Afrilu cewa ba zai janye takararsa na shugaban ƙasa ba, duk da hukuncin da kotu ta yanke na cewa a cire sunansa daga jerin sunayen 'yan takarar sakamakon kasancewarsa ɗan ƙasar Faransa a lokacin rajistar. Matakin da hukumar zaɓen ta ɗauka na fuskantar barazanar sake farfado da zaman ɗarɗar a ƙasar da farfado daga yaƙin basasar fiye da shekaru 10 a farkon shekarun 2000. Rigingimun da ke da nasaba da asalin mutane da cancantar zaɓe ko kuma shiga takara. Ƙungiyar tallafi da ke samun goyon bayan Isra'ila da Amurka ta dakatar da kai kayan abinci a wuraren da take rabawa guda uku a zirin Gaza, bayan da jami'an kiwon lafiya suka ce an kashe Falasɗinawa da dama a wasu harbe-harbe da aka yi a kusa da wuraren wannan a makon. Ƙungiyar ta GHF, kamar yadda ake kiranta, ta ce tana tattaunawa da sojojin Isra'ila akan ingantacciyar hanyar zirga-zirgar kafa da zai ba da damar zuwa wuraren da aka tanada na raba abincin ba tare da wata matsala ba. Matakin ya zo ne kwana guda bayan da sojojin Isra'ila suka amince da buɗe wuta yayin da mutane ke kan hanyar su zuwa cibiyar ta GHF da ke birnin Rafa na kudanci, inda galibi babu kowa, yankin da sojoji suka haramta wa kafofin yada labaru masu zaman kansu zuwa. Jami'an kiwon lafiya na Gaza da ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross da ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a jiya Talata kaɗai an kashe mutane 27, kuma shaidu sun tabbatar da cewa sojojin Isra'ila ne. 'Yan sandan Turkiyya sun cafke wasu magadan gari biyar na adawa tare da wasu 17 a wani ɓangare na binciken zargin cin hanci da karɓar rashawa a ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta CHP, kamar yadda kakakin jam'iyyar adawar ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Kamen baya-bayan nan dai ya shafi wani tsohon ɗan majalisa ne da kuma wasu magadan gari guda uku a Istanbul da kuma wasu biyu a lardin Adana da ke kudancin ƙasar, in ji kakakin. Zagayen kamen na yanzu ya kawo ga adadin magadan gari na jam'iyyar adawa ta CHP a lardin Istanbul da aka ɗaure zuwa 11, ciki har da na Adana guda biyu, wanda ya haɗa da magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu, babban abokin hamayyar siyasa ga shugaba Recep Tayyip Erdogan. An fara binciken baya-bayan nan ne a ƙarshen mako lokacin da wata kotu ta bayar da umarnin kame jami'an ƙananan hukumomi 47 dangane da binciken cin hanci da rashawa guda huɗu da suka shafi Istanbul, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka ruwaito. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. A wannan Larabar ce gwamnatin Jamus ta goyi bayan wani ƙuduri na sauƙaƙa tsarin tantance ƙasashen zaman lafiya na asali ga bakin haure, matakin da zai takaita neman mafakar siyasa a cikin ƙasar. Matakin da majalisar ministocin gwamnatin Friedrich Merz ta amince da shi ya ba da damar gwamnati ta yanke shawara a nan gaba akan ƙasashe da suke a matsayin masu zaman lafiya. Sai dai wajibi ne majalisar dattijan ƙasar ta Bundesrat ta amince da yadda za a kasa waɗannan ƙasashe. A ƙarƙashin dokar mafaka ta Jamus, ana ganin ƙasashe amintattu na asali a matsayin waɗanda mutane ba sa fuskantar zalunci ko azabtarwa ko kuma barazana ta siyasa. Akwai yiwuwar rashin amincewa da takardun neman mafakar siyasa na baƙi daga irin waɗannan ƙasashen, sai dai a wasu yanayi na musamman. Amma dole ne har yanzu majalisar wakilan ƙasa ta amince da wannan sabon tsari. Gwamnatin haɗakar Jamus ta yi alkawarin magance matsalar ƙaura ba bisa ka'ida ba, wanda ke zama a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwa da ta sanya a gaba. Hukumar Tarayyar Turai ta ba wa Bulgaria damar amfani da takardun kuɗin euro, inda a yanzu gwamnati a Sofia ta shirya bullo da kuɗin na bai ɗaya a watan Janairun shekarar 2026. A rahoton ƙarshe da ta gabatar, wata hukuma da aka naɗa ta ce bayan rage hauhawar farashin kayayyaki, Bulgaria ta cika dukkan sharuɗa na zama ƙasa ta 21 Tarayyar Turai da za ta yi amfani da kuɗin na gama gari. Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce godiya ga euro, tattalin arzikin Bulgaria zai ƙara ƙarfi tare da ƙara haɓaka ciniki da abokan haɗin gwiwar yankin da ke amfani da takardar kuɗin na euro, da saka hannun jari kai tsaye a waje, da kuma damar samun kuɗi, kazalika ingantattun ayyuka da kuma samun kuɗin shiga na gaske.
Bulgaria ta kasance memba a EU tun daga shekarar 2007, kuma tun a shekarar 2024 ne ta fara shirin mai gurbin kuɗinta na ƙasa wato lev da kuɗin euro, amma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da ya haifar da hauhawar farashin kaya ya kusan kaso 10% ya sa aka ɗage batun a wannan lokacin har ya zuwa yanzu. Ma sauraron mu, labaran duniyan kenan.
A gaida Zainab Muhammad Abubakar wacce ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba ji cewar dab da faɗuwar damana a cikin wasu ƙasashe na yankin yammacin Afirka da ma na tsakiya, manoma a ƙasar Kamaru sun samu tallafin taki. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko ba mu soma da tarayyar Najeriya. A wani mataki na magance halin taɓarɓarewar tsaro a jihar Benue ta Najeriya, babban hausan hafsoshin sojin Najeriya, Lautanar Janar Olufemi Oluyede, ya koma da zama jihar ta Benue, inda ake sa ran cewar zai gana da jami'an tsaron soji da ke jihar da nufin daƙile yawan hare-haren 'yan bindiga da ya addabe al'ummar yankin. Wakilinmu Abdullahi Mai Dawa Kurgwe ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Jihar Benue dai na ci gaba da shiga kanun labarai a sakamakon matsalolin tsaro da ke addabar jihar a 'yan watannin nan, inda ko a farkon wannan mako da muke ciki, rahotanni sun nuna da cewar fiye da mutane 40 ne 'yan bindiga suka hallaka su tsakanin yankunan ƙananan hukumomin Akpa da Gbe ta Yamma. To ko shin wannan ziyara ta babban hafsan hafsoshi a wannan karo zai taimaka wajen magance matsalar tsaro? Alhaji Yusuf Muhammad Ati shine magajin garin Aturko, ya yi ƙarin bayani.
Eh, ƙwarai zai dan taimako kaɗan, saboda idan ya zo inda aka san cewa maɓuyansu duk sun gudu. Yanzu haka nan da akwai barikin sojoji, in za ka shigo Oturkpo akwai inda soja suka aka yi gini suna na wajen. Idan za ka shigo ta Makurdi kenan. Idan ƙarfe 8 ya yi, ba motar da ake bari ya wuce.
To me kake gani ya kamata a ce babban hafsan ya yi?
Kamar a Gato akwai sojoji Air Force, an yi musu bariki ma wajen, amma su mutanen ne ka san yaƙin sari kanoke suke cikin dare suke shigowa, ma za su na hanya ne wanda yake ba a san za su iya bi ba.
Ana sare cewa Laftanar Janar Olufemi zai ziyarci yankuna da ke fama da matsalar ta tsaro, inda zai gana da sarakunan gargajiya da shugabannin al'ummomi da ke wayannan yankuna, baya ga wata ganawar da ya jiya da gwamnan jihar Hyacinth Alia. To sai dai a cewar Garba Japan Ibrahim, wani mazaunin garin Makurdi, ya kamata babban hafsan ya zauna na tsawon lokaci a jihar ta Benue don ganewa idansa matsalolin da ke addabar wannan jiha.
Dole ne manyan hasoshin sojojinmu nan a tabbatar duk wanda aka kama shi da makami da a mishi hukunci na gaskiya. Ba wai ya zo ya koma ba ne, ya zo na ne. So zuwan shi na da amfani, amma ya zo na ya tabbatar cewa an samu sahihin gaskiyar lamarin, saboda abin ya yawa kowane shekara.
To sai dai a cewar shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Benue har da Risku Muhammad, ya kamata babban hafsan ya duba batun nan na 'yan ƙungiyar sa kai waɗanda ke riƙe da makamai a jihar, waɗanda kuma ya bayyana su ke janyo matsalolin tsaro.
Ka san akwai ƙungiyar nan wanda suka kafa, wanda suka sa doka, wanda suna kira Last Guard. Su Last Guard duka sun koma volunteer guard. Suka je suka dunkule wuri ɗaya suka zama volunteer guard. To duk yanzu matsalar na biyu ne, su ne suna tada fitina. Su sun riga an ba su makamai, suna da makamai, manya-manyan makamai. Kuma mu mun riga mun gaya ma gwamnati ya kamata ba za a ba iri wa'innan mutane ƙarfi wanda zai zama har suna riƙe makamai manya-manyan ba wanda doka ya ce a ba su makamai ba.
To koya masharhanta ke kallon wannan ziyara ta babban hafsan? Bashir Shaibu Jibrin mai sharhi ne kan al'amuran tsaro.
Ba abin da zai canja zani, domin in baka manta ba, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya kama mulki an ce Buratai ya koma Maiduguri ya zauna, wanda ya koma zuwa dan wani lokaci ba zai iya zama a Maidugurin ba, ya gudu ya dawo Abuja. Siyasa ta shiga al'amarin dumu-dumu.
Wasu na gani zuwan babban hafsan zai taimaka sakamakon cewa za a karo jami'an tsaro.
So nawa ake ƙara jami'an tsaro ko kuma shugaban tsaro ya ce zai koma guri ya zauna, menene yake canjawa? Babu abin da yake canjawa. Mutane su canja kafin abu ya canja. Bayan da za a yi abu ya canja wai dan jami'in tsaro garinsa ne.
Yankunan kana hukumomi 10 ne wannan matsala ta tsaro ta fi kamari a tsakanin yankunan jihar ta Benue 23, inda kididdiga ta nuna cewar a tsakanin watanni 2 kawai 'Yan bindiga sun hallaka rayukan mutane 270, a don haka ne zai dace hukumomi su ƙara himmatuwa wajen magance wannan tashin hankali da ke aukuwa a jihar Benue. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To a gaida Abdullahi Maida Kurgwi. To a Najeriya ƙungiyoyin farar hula da shugabannin al'umma sun buƙaci gwamnatin da ta ƙara hanzari na kai ɗauki ga dubban mutanen da suka rasa muhallansu a dalilin ibtila'in ambaliyar ruwa da ta afkawa unguwar Hausa da ke a garin Mokwa a jihar Neja, inda fiye da mutane 200 suka mutu. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hali ne na tagayyara da neman ɗauki ga dubban mutanen da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa ya shafa a garin Makwana, jihar Niger, inda jinkirin kai masu ɗauki ya sanya ƙungiyoyi masu zaman kansu fara ɗaga murya akan buƙatar a sake lale akan ɗaukan wannan al'amari. Ƙungiyar gamayyar yankin arewacin Najeriya masu rajin bunƙasa dimokuraɗiyya sun kasance kan gaba, inda suka bayyana buƙatar gwamnatin Najeriya ta sa a buɗe baitulmali da ake aje da kayayyaki domin tallafawa mutanen da abin ya shafa. Malam Ladan Saluhu shine sakataren yaɗa labaru na ƙungiyar gamayyar yankin arewacin Najeriya da ke rajin bunƙasa dimokuraɗiyya.
Ya kamata gwamnati ta yi hoɓɓasa, ta ɗauki matakai na gaggawa, matakai wanda suke za a gansu a ƙasa don tausayawa waɗannan mutane, waɗannan al'umma na garin Mokwa, don a kawo musu kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwarsu.
Hankula dai sun kai ga tashi a tsakanin mutanen da ibtila'in ya shafa bisa tsari na tallafa masu da suke buƙatar a miƙa masu a hannunsu a ƙofar gidajensu, kada a yi masu ƙwangi domin tsoron ci da guminsu, kamar yadda waɗannan suka bayyana man.
Sunana Talatu Abubakar. Ina fatan cewa a yi adalci. Ga manan muna kwana akan titi. Al'amarin mun gane ba mu gane kan shi ba. Kuma gwamnatinmu ta taimaka mana. Mu tun da mu ba mu da komi, ana so a taushe haƙƙinmu. Yawan tsofaffinmu suna cikin damuwa da yara, wasu ma ba su da lafiya.
Ni suna na Mera Abubakar ne, wallahi mun yi kuka ma mutane da uwanmu. Ko kuma ya shiga gidanmu, amma Allah ya sa ya fita.
Mun yi kuka.
Amma abubuwan mu nawa wanda na rasa kai ban iya fade shi ba, amma ni mutane gashi duka waje su.
Akwai shugabannin al'umma da suka bi sahu na neman kai ɗauki na gaggawa ga al'ummar ta Hausawa ta garin Mokwa da wani mummunan ambaliyar ruwa ta jefa su cikin mawuyacin hali. Mejo Hamza Al-Mustapha na cikin waɗanda suka bayyana alhini da neman agaji. Hukumar kai ɗaukin gaggawa ta Najeriya NEMA ita ce aka fi sanya ido a kanta da ta matakin jihar Niger da ma ƙaramar hukumar Mokwa. To amma me ya haifar da jinkiri ne aka kai ga ƙaraji akan abubuwan da ke faruwa? Alhaji Abdullahi Adamu Usur shine daraktan kula da kai tallafi ga waɗanda ibtila'i ya shafa a hukumar kai ɗaukin gaggawa ta Najeriya.
Abu ne ya faru kwatsam a cikin dare, saboda haka wace gari muna samun labari aka yi maza aka tashi jami'inmu da yake kula da ofishinmu na Mina. Kuma ni na sani saboda ni na yi wannan shirye-shiryen. Daga Mina suka tashi suka kwana a hanya suka isa Mokwa. Saboda haka da kayan abinci muka tafi. Kawai matsala shine an kai ka tun da kai ka ma ka je ka gani an sami matsala na tsaiko na motoci da kaya ba za su isa wurin da wuri ba. Watakila wannan ɗan tsaikon shine ya ɗan sa ba a ga isan kayan da wuri.
Bayanai na nuna cewa ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin na UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar Red Cross ta agaji sun fara isa garin na Mokwa, inda dukkaninsu suka kafa tentinsu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW, kuma muna gayyatar ku kushe babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za mu je Garwa a Kamaru, amma kafin nan ga wannan. A Arewacin ƙasar Kamaru, cibiyar bunƙasa ayyukan gona ta Irad a taƙaice ta tallafa wa manoma na garin Bibemi da ke kusa da garin Garwa da iri da za su shuka da kuma takin da za su yi amfani da shi a gonakinsu. Wannan mataki ya biyo bayan damuwar da manoman yankin suka nuna kan halin kunci na rayuwa da suka samu kansu a ciki a lokacin fara samun saukar ruwan sama. Ga dai ƙarin bayani cikin wannan rahoton da wakilinmu Mamad Danda ya aiko mana daga Garwa.
Ƙasan Bibemi ƙasa ce da ake ɗiban amfanin noma mai yawa da mazauna yankin Benue ke amfana da su. Sai dai mafi yawan manoma sukan ruɗe da zaran an fara shiga damuna saboda ba su yawan ajiye iri isasshe. Abin da ya kai cibiyar bunƙasa ayyukan noma da ke garin Bokle taimaka ma manoman da iri domin ganin sun yi noma a bana ba tare da wata matsala ba. Iri na masara, dawa da shinkafa da nauyinsu ya kai kilo 800,000, kuma iri masu kyau da ake ware su haɗe da taki da za a iya noma kadada 600 manoma suka samu. Mailita Adamu tana daga cikin waɗanda suka samu tallafin, tana cewa. Ta ce gaskiya daɗi na ji har cikin zuciyata, wannan tallafin zai amfane mu sosai, in ji ta. Haka ita ma Mahulne Elizabeth ta ce.
Moi, Elizabeth, je remercie monsieur le donateur.
Na gode ma wannan da ya ba mu tallafin, wato Dr. Gone, na gode, in ji ta. Masana sun ce iri ne na shukan da ke jurewa fari. Dr. Sobda Gone shine shugaban cibiyar bunƙasa ayyukan noma wato IRAD, shine ya kawo tallafin, yana cewa.
Il est question de mettre à la disposition des paysans des variétés à haut rendement.
Ya ce a ganina kamata ya yi da a tallafa wa manoma da irin da za su samu amfanin noma mai yawa, iri ne da aka yi bincike sosai a kansu kuma za su more, in ji shi. Saboda a kowace shekara manoma suna samun tallafi ne. Na tuntubi Bello Dogo ta wayar taraho, mazauni a Maradinsi kan iyakan Kamaru da Najeriya, inda ya shaida mini cewa.
Eh to, mun soma kamar masara kan mun soma shuka ta.
To amma ministan noma ya ce ya ƙara tallafi a bana ta fannin taki ga manoma baki ɗaya wanda ake zuwa a ajiye kuɗi a asusu a zuwa karɓi a ba ta takarda zuwa karɓi taki. Ba ka yin wannan?
Eh to, bana kan na yi, don yanzu haka na ba da kuɗin, an karɓi kuɗin buhu 20 a wuri na yanzu haka. Kan farashin jaka 10,500. A kasuwa kan kamar wanda ake kawa zai jaka 20 da ko huɗu ko biyar haka. Ke taimako ka akwai amfani ƙwarai da gaske.
Iri kuma fa, kamar irin masara, kuna samun tallafi?
Eh to, ana kawowa ana samun tallafi sosai ma ga kamfanin gonan nan, don juma'an nan ma sun zo sun sayar muna magunguna da sauƙi ƙwarai da gaske, masu kyau kuma.
Tallafi dai ana samu, sai dai idan ruwan sama yayi yawa akan samu ambaliya har ma noman da aka yi ya zama asara. Mamadu Danda, DW Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
A cikin watan Mayun da ya gabata, 'yan tawaye na ƙungiyar 'yan Ventura na Congo sun dawo da fararen hula 'yan asalin Rwanda fiye da 1,700 zuwa gida. 'Yan tawayen da ke riƙe da yanki mafi girma na gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce mutanen da suka mai Rwanda na zaune ne a wannan yanki ba bisa ka'ida ba. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yau da 'yan shekaru ne dai Ruwanda ta buɗe cibiyoyi a kan iyakarta domin karɓar 'yan gudun hijirarta da ake ta sokeyarsu daga Kongo mai maƙwabtaka. Bayan dawowa gida, galibinsu kan shafa makonni a wata cibiya da ke Mutoba a gundumar Muzane, inda ake horas da su tare da tusa musu aƙidar san ƙasa. Sannan kuma idan za a yaye su, hukumomi kan ba su jari domin buɗe sabon babin rayuwa a Ruwanda. An samar da wannan tsari ne a ƙarƙashin wata yarjejeniya da ɓangarori uku suka rattaba, wato Congo da Rwanda da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Asian Bium ita ce kakakin hukumar da ta jagoranci cimma wannan matsaya.
Upon arrival at the transit center, UNHCR and its partners carry out
Ta ce da zaran sun iso wannan cibiya, muna tantance su a matakin farko domin ƙididdige asalinsu, kana kuma muna zurfafa bincike a kansu domin sanin bukatocinsu domin ba su kariya.
As well as to assess their protection needs.
Sai dai a watan Mayu da ya shige, 'yan tawayen 'yan Ventura sun tafke fararen hula fiye da 300 tare da iza ƙeyarsu zuwa ƙasar Ruwanda. Yawancin iyalan na tsugunne ne a sansanin 'yan gudun hijira na Sake, kuma an hana su komawa ƙauyensu na asali wato Karanga a lokacin da 'yan tawayen na 'yan Ventura suka ƙwace Goma, babban birnin Kivu ta Arewa.
'Yan tawayen sun kafa hujjar cewa mutanen 'yan asalin wani yanki ne na Rwanda, inda har yanzu da akwai sauran burbuɗin ƙungiyar 'yan tawayen Hutu ta FDLR mai adawa da fadar mulki ta Kigali. Sai dai a mahangar Bram Velers, mai bincike a cibiyar nazari kan sha'anin tsaro, 'yan tawayen na 'yan Ventura na yin wannan aika-aika ne bisa manufa domin wasu burika na shugaba Paul Kagame su cika.
L'existence.